Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rayuwa ta Kaddara Ta, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Takardar ta mika masa ta ce, idan kun fita a ba malaman da ke wurin za su faɗa maka kuɗin, sai ka biya a yi masa abin da ya kamata. Godiya ya yi mata sai ya riƙo hannunsa suka fito na saman benci ya zaunar da shi ya ba su takardar. Dubawa ta ce, malam, za ka biya ₦2,500. Zaro idanuwa yayi ya ce, malama, har 2,500 a asibitin gwamnatin ma? Don Allah a taimaka mana. Bawan Allah nan ba shi da kowa. Ƙarfin hali na yi na kawo shi. Domin ko cinikin shayin nawa na yau kwata-kwata bai wuce 3,000 ba. Wani kallon banza ta watsa masa ta ce, kaga malam, ba wasa ya kawo mu nan ba. In ban da son banza irin na mutane, gwamnati ta buɗe muku asibiti a kyauta, sannan a baku magani a kyauta, sai ka ce ita ce ta kawo ku duniya. Idan ba za ka iya biyan haka ba, ka ɗauke shi ku koma gida mana. Domin idan babban asibiti ne ko asibitin kuɗi, babu mai kula ku sai da ɗan sanda domin tabbatar da gaskiyar magana akan wannan raunin da ke kafarsa. Bayan nan sai kun kashe ninkin abin da aka faɗa muku a wurin nan sosai. Wacce ke ta faman rubuce-rubuce ce ta ajiye biran a tsanake ta ce, ki yi haƙuri sista, ina ga ba su da shi ne. Malam, nawa ka zo da shi? Maganar gaskiya akwai adadin kuɗin, amma ba zan iya bayarwa duka ba, saboda iyalina suna jira na yanzu haka in ba su kuɗin cefane, amma zan iya biyan 1,500. Murmushi ta ce, Allah ya sanya musu albarka, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Ki yi musu dukkan abin da ya dace, ni zan cika miki sauran kuɗin. Godiya sosai Malam Sani ya yi mata, sannan aka fara gyara kafar, wanda kwalba ce ta shige cikin naman tafan kafan, sai da aka janyo ta da kyar kafin aka wanke wurin da ya yi rami sosai, aka zuba magani, aka rufe wurin saboda kar datti ya shiga. Daga bisani aka yi masa allurai suka fito, ko gezau bai yi ba. Wacce ta yi masa aiki ta ce, hala dai kurma ne, na ga tunda kuka shigo bai yi magana ba, kuma babu wani alama da ya nuna yana jin raɗaɗin aikin da aka yi masa. Malam Sani ya kwashe labarin yadda ya haɗu da wannan saurayi har kawo yanzu da ya kawo shi asibiti ya sanar da su. Sosai suka tausaya masa. Wacce ta cike musu kuɗin magani ta ce, da za ka iya sai mu rubuta maka referral letter zuwa babban asibiti inda zai samu ganin likitan ƙwaƙwalwa ya duba shi sosai a san inda matsalar take. Amma fa za ku kashe kuɗi sosai. A jiya Malam Sani ya sauke ya ce, gaskiya ban da wannan halin malama. Inda za ku taimaka ne. Takarda ta ɗauka ta yi rubutu ta ce, lambar waya ta kenan. Idan ka samu lokaci ka neme ni, zan yi iyakar ƙoƙarina. Godiya ya sake yi musu sosai ya karɓi magunguna har za su tafi ta ce, ina takalmansa? Sai a lokacin ne ya tana saurayin nan ba shi da takalmi. Malama, ai ba shi da takalma. Kuɗi ta ciro a cikin jakarta 2,000 ta ce, dan Allah ka saya masa ko silifas ne ya saka, sannan ya yi wanka ya canja kaya, a bashi abinci mai kyau ya ci, ya samu isasshen bacci. Godiya ya yi musu sosai ya bar shi a nan ya shiga cikin ƙaramin kasuwa inda ake zube gwanjo a ƙasa, nan ya tsinto masa riga da wando masu dama-dama sai silifas. Daga nan ya samo abin hawa ya dawo. Suka yi musu sallama suka tafi. Rana ta yi yana so ya isa gida domin ya samu abin da zai ba wa iyalinsa. A cikin unguwarsa akwai Sagir da ke da ɗaki a waje gidan da suke haya. Ya roƙe shi suka shiga ɗakinsa, nan suka taimaka wa saurayin nan tare da cire masa kayan jikinsa, sai gajeren wando suka bar shi da shi. Ya ɗaure kafar ciwon da leda yanda ruwa ba zai shiga ba. Suka shiga ban ɗakin da ke waje aka yi masa wanka, sannan suka canza masa kaya ya shar da shi. Saman dakalin ƙofar gidan ya zaunar da shi domin ɗaki ɗaya ne da su a ciki, kuma akwai sauran masu haya da matansu. Babu halin ya shige musu gida da babban saurayi irin wannan. Ya shiga gida ya fito da abinci ya bashi ya ci, ya roƙi Sagir yana so ya zauna a ɗakinsa na ɗan lokaci, mara lafiya ne. Ya ce babu matsala, amma yanzu fita zai yi zuwa shagon aski. Sai suka rufe shi cikin ɗakin ta waje saboda kada ya gudu. Zuwa da rana an gama abinci, shinkafa da miya, ya sayo masa lemon Fanta na gora, ya buɗe ƙofar tare da ajiye masa a gabansa. Kamar mai jira nan ya fara ci sosai har ya cinye duka, amma bai sha lemon ba. Magani ya ballar masa ya bashi ya sha, bai daɗe ba bacci ya awon gaba da shi. Malam Sani ya kalla mai ɗakin ya ce, Sagir, na gode da wannan taimakon da ka yi min, Allah ya saka maka da alkhairi. Idan babu damuwa dan Allah zai kwana a wurinka har zuwa da safe mu ga yanayin jikin nasa, saboda yanzu idan na bari ya tafi ban san inda zai shiga ba. Gashi magungunan kwana 7 aka bashi, idan ya gama sha za mu koma asibiti a duba shi. Idan Allah ya sa mun dace za a yi mana jagora har babban asibiti mu ga likitan ƙwaƙwalwa.
Jinjina maganar Sagir ya ce, Malam Sani, tsoro nake ji kada ya far min cikin dare. Ka san marasa hankalin nan lamarin su sai a hankali. Me zai hana ka shigar da shi daga ciki? Iyalinka ta rinka kulawa da shi. Insha Allahu babu abin da zai maka. Tunda Allah ya haɗa ni da shi, ban taɓa ganin ya shiga sabgar kowa ba. Kai har magana ma baya yi sai ta kama, ballantana duka. Cikin gida kuma ka san ɗaki ɗaya ne muke amfani da shi. Ba zai ishe mu ba. Da na kula da shi wallahi. Don Allah ka yi min taimakon nan na kwana ɗaya ne. Sauran kwanakin zan nema masa wani gurin. Shikenan, Allah ya sa mu dace, amin. Sagir da zai fita yawon sa ya rufe ɗakin ta waje yanda saurayin nan ba zai iya fita ba ko da ya tashi. Malam Sani kuwa ya ci gaba da sabgar gabansa. Lafiya lau ya tashi daga bacci, babu wani hayaniya. Sai sunan Fatima da ya rinka kira har ya gaji ya shiru shi shi kaɗai a ɗakin. Sai yamma likis sannan Sagir ya dawo ya buɗe shi tare da ajiye masa ledar ayaba da ya saya masa. Ko kallon inda ledar yake bai yi ba, kansa na ƙasa yana aikin tunani. Da dare Malam Sani ya leƙo su da abincin da ya sako mai a faranti. Babu laifi ya ci kaɗan ya sha magani. Yana ta mutsu-mutsu da ƙafafu alamar akwai abin da yake ji. Sagir ya ce, ko dai bayan gida yake ji ne. Kama shi suka yi zuwa ban ɗakin da ke waje, nan suka taimaka masa ya buɗe. Ai kuwa bayan gida ya fara, a guje suka baro shi saboda masifar wari. Ya ɗauki lokaci sai da suka tabbatar ya gama sannan Malam Sani ya wanke masa suka fito, ya yi musu sai da safe. Lafiya lau suka kwana da shi. Da asuba Sagir ya buɗe ɗakin da zummar ya shiga ya kama ruwa ya zo ya alwala. Ko da ya dawo bai gan shi ba, hankalinsa ya tashi sosai. Sai ya ga Malam Sani ya fito daga gida zai shiga masallaci, ya ga Sagir a tsaye. Lafiya dai ko wani abin ya aikata? Kamar zai yi kuka ya ce, wallahi Malam Sani ban ga wannan bawan Allah nan ba, yanzu yanzu fa daga shiga ban ɗaki. Inna lillahi. Duba-duba suka fara yi nan kewayen gidan amma ba su gan shi ba. Jin an tayar da sallah yasa suka shiga masallaci jiki a sanyaye. Ko da aka idar suka ci gaba da dubawa babu ko alamarsa. Haka suka haƙura. Ganin rana ta fara yi, Malam Sani zai wuce rumfar shayinsa ya yi wa Sagir godiya da neman alfarma ya ci gaba da bincika masa ko da Allah zai sa a dace. Idan ya gano shi ya kawo masa shi shago. Yana isa ya hango saurayin nan zaune saman dutsen da ya saba zama yana kallon hanya. Wani ajiyar zuciya Malam Sani ya sauke tare da yin hamdala a cikin zuciyarsa. Ajiye kayan da ya zo da su yayi, ya fara ƙoƙarin hura wuta ya ɗaura tukunya. Ruwa na yin zafi ya haɗa masa shayi da biredi ya bashi, amma ko kallon inda kofin yake bai yi ba. Juyin duniya Malam Sani ya yi, amma ya ƙi sha. Haka ya haƙura ya ƙyale shi domin mutane sun fara taruwa. Misalin ƙarfe 9:30 na safiya wata budurwa ce sanye da hijabi wanda ya wuce gwiwarta, hannunta riƙe da wata yarinya wacce ba za ta haura shekaru 6 zuwa 7 ba. Suna tafiya a hankali har suka iso wurin rumfar Malam Sani. Za su wuce kenan saurayin nan ya ɗago kai suka haɗa idanu da budurwar nan. A zabure ya miƙe har bai san lokacin da ya shure kofin shayin da ƙafa ba, ya nufe ta cikin sauri yana kwala mata kira. Fatima, Fatima! Jiyowa ta ya matuƙar razane suka haɗa idanu nan take gabanta ya faɗi. Yanda ya nufo ta gadan-gadan ne ya sa ta ƙara damƙe hannun yarinyar da suke tare ta ruga a guje, shi ma ya bi ta da gudu. Mutanen da ke wurin sai mamaki suke yi, musamman Malam Sani mai shayi. A nasa tunanin ita ce Fatiman da saurayin ke yawan kira a kullum, domin ita ma ba 'yar gari bace, baƙuwa ce. Gudu take sosai yana biye da ita, mutane sai kallon su suke yi har ta samu nasarar fadawa cikin gidansu. Yana ƙoƙarin binta cikin gidan ne mutanen da ke ƙofar gidan suka rarrake shi. Kai, lafiya dai, baligi da kai zaka shige wa mutane gida kai tsaye? Ƙoƙarin kubucewa yake yi yana nuna ƙofar gidan da hannu yana ci gaba da furta sunan Fatima. Wani dattijo ne farisal mai matsakaicin jiki da ke zaune saman darduma, gabansa tarin littafin addini ne da Qur'ani, ya ce da mutanen su sake shi. Ai kuwa suka sake shi, ya fara ƙoƙarin kutsa kai cikin gidanmu. Mutane suka sake damƙo shi. Malam Alasan ya ce, bawan Allah, menene haɗin ka da ‘yata da har kake yunƙurin shige min gida? Zazzare idanu ya shiga yana nuna ƙofar gidan, sai sauke ajiyar zuciya yake yana ci gaba da kiran Fatima. Murmushi Malam Alasan ya saki ya ce, ina gaba shi da cikakken hankali ne, kawai ku sake shi sai ku rufe gidan, idan ya gaji da kiran Fatima zai tafi. Haka kuwa aka yi, kowa ya ƙyale shi suka zazzauna tare da ci gabar ɗaukan karatu. Labiba kuwa har ƙuryar ɗakin gwaggwamar ka ta shige tana haki. Gwaggo tana tsakar gida tana aikace aikacenta, ta ga wucewar Labiba a guje, ita da sauran matan gidan suka yi cirko cirko. Shiru da mamaki ganin babu wanda ya biyo bayanta. Hakan ya sa ta bi ta ɗakin domin jin abin da ke faruwa. Lafiya kuwa Labiba, kika shigo gida a guje babu sallama? Ƙaramar yarinyar da suka dawo a tare ta ce, ba wani mahaukaci ne ya biyo mu a guje har ƙofar gida ba yana ta cewa Fatima? Subhanallah, mahaukaci kuma wa ya faɗa masa sunanki Fatima? Na ga dai kaf ƙauyen nan ba wani sanin ki aka yi ba, ko iya shegen nasa ne ya motsa da sun ga baƙuwar fuska a yi ta sallama shine har da mahaukaci. Tana magana idanun ta fis akan Labiba da alamar tashin hankali bayyane a fuskarta. Fashewa da kuka Labiban ta ce, wallahi ban san shi ba gwaggwamar ka, kawai gani na yi yana ƙoƙarin kaiwa ga jikina, shi yasa muka gudu, sai ya Bin mu har gidan nan. Zama ta yi a bakin gado tare da dafa kafaɗar Labiba ta ce, kukan ya isa haka, babu abin da zai same ki da izinin Allah, kin ji Labiba ta? Kiɗa kai ta yi, yarinyar da ke tsaye gefe ta fashe da kuka ita ma ta ce, ni ba zan sake kwana a gidan nan ba tunda akwai mahaukaci. Anti Labiba, ki kira daɗi na a waya ya zo ya tafi da mu. Sakin baki gwaggwamar ka ta yi tana kallon yarinyar nan cike da mamaki. Ta ce, ka ji min makirar yarinya, nan uwarki ta zo tafiya da ke, fafur kika ki amincewa, sai yanzu ne rana tsaka zaki saka mana kuka wai a maida ki gidanku, babu wanda zaki ba wahalar kashe kuɗin mota da bin hanya, sai ranar da uban naki ya samu lokaci ya zo ya kwashe ki. Kuka ta ƙara fashewa da shi har da zubewa a ƙasa tana birgima. Labiba ta sako daga saman gadon sai ta ɗago ta, ta ce yi shiru Annur ɗita, yanzu zan kira daɗi ya zo ya ɗauke ki, kin ji tunda kin gaji da zama da anti Labiban ki. Share mata hawaye ta shiga yi har ta yi shiru. A ƙofar gida kuwa saurayin nan ganin sun sake shi ya shiga buga gidan da ƙarfi kamar zai balla ƙofar yana kwalawa Fatima kira. Malam Alhassan ya ce a ɗauke shi sai an yi nesa da gidan a ajiye shi yanda ba zai iya dawowa ba. Nan gardawa biyu suka kama shi yana ta turjewa suka ratsa wani lungu da shi. Tafiya mai tsayi suka yi nan suka sauke shi suka dawo. Kuka sosai yake yi zaune a wurin yana kiran Fatima har ya gaji yayi bacci. Malam Sani mai shayi babu abin da yake sai farin ciki. Yau Allah ya nufa sun rabu da wannan saurayin har barka mutane suke masa, yana jin kansa kamar an sauke masa wasu kaya masu nauyi. Labiba ta kasa sukuni tuna saurayin nan take yi, ko me take yi tana hango fuskarsa tartara idanuwanta inda yake nufo su. Nan da nan sai gabanta ya faɗi har lokacin da masu ɗaukar karatu wurin malam suka watse. Wani almajirinsa ne ya shigo gidan da babbar buta zai ɗibar wa malam ruwa. Ta ce Abdulkadir, dan Allah wannan mutumin da ya biyo ni a guje yana nan waje ne ko ya koma? Dariya ya saki ya ce ai malam ya saka an kore shi domin kafewa yayi sai an bar shi ya shigo gidan nan, da alama dai mahaukaci ne. Tsintar kanta ta yi cikin bacin rai da irin hukuncin da malam ya yanke ma wannan mutumin. Ko dama kin san shi ne? Maganar Abdulkadir ya dawo da ita cikin hayyacinta. A'a, kawai na tausaya masa ne wallahi. Allah sarki, dama haka Allah ke lamarinsa, kowane bawa da irin tasa jarrabawar a rayuwa. Allah ya bashi lafiya, amin. Baccinsa ya sha sosai, yunwa ce ta tada shi, ya kama hanya yana ta yawo a cikin gari. Har ya gaji ya nemi wuri bakin wata makarantar Islamiyya ya zauna yana ta kallon masu kaiwa da kawowa. Misalin ƙarfe 4 da 'yan mintuna Labiba ta shirya tsaf cikin shirin zuwa Islamiyya. Tana sanye da doguwar riga ta atamfa sai hijab dogo har ƙasa. Cikin hanzari take tafiya kada ta makara, duk da babu wani nisa da gidansu. Tana ƙoƙarin shiga ajin su suka haɗa idanu da saurayin nan da ke zaune saman dakali yana kalle-kalle. A guje ya nufota yana kwala mata kira da ƙarfi. Fatima, Fatima, ita ma a guje ta shige ajin nasu. Ai kuwa ya biyo ta har ciki, tana ƙoƙarin ɓoyewa bayan sauran ɗaliban. Abinka da mata zalla, sai ajin ya kaure da ihu. Har malamai suka jiyo aka shigo domin ganin abin da ke faruwa. Rirriƙe shi suka yi yana fusge-fusge da zazzara idanuwa. Kai, menene haka zaka shigo mana makaranta har ajin 'yan mata da rashin sanin darajar ɗan adam? Ko shaye-shaye kai ne? Wani matashin malami ya tambaye shi a zafafe. Shi dai Fatima yake ta kira yana ƙoƙarin kuɓucewa. Babban malamin ne ya kai kallonsa akan ɗaliban ganin yadda suka tashi hankulansu. Labiba kuwa sai kuka take yi. Kowa ya zauna ku nutsu. Wace ce Fatima wannan bawan Allah ya biyo? Hannu ta ɗaga tana share hawaye da hijabinta. Dama kin san shi ne? Kuma yaushe sunanki ya koma Fatima? Girgiza kai ta yi domin kuka ya ci ƙarfinta. Kallon sauran malaman yayi ce ku fita da shi don Allah, wannan ba shi da hankali. Ko kuma kowa ya nutsu a yi tilawa kafin malam ya dawo a fara darasi. Fitar da shi suka yi har nesa da makaranta sannan suka dawo. Labiba kuwa ta kasa samun nutsuwa, hankalinta gaba ɗaya baya wajen, sai tunanin halin da saurayin nan ke ciki take yi. Har aka yi darussan da za a yi suka tashi bata wani gane komai ba. Sun fito ne da wasu 'yan ajin su za su gida suke neman ƙarin bayani akan mutumin da ya biyo ta. Bata ɓoye musu komai ba yanda suka fara haɗuwa kawo zuwa abin da ya faru a makaranta. Allah ya kyauta suka ce tare da bata shawara ta yi taka tsantsan da shi, akwai alamun rashin hankali a tattare da shi, kada ya cutar da ita. Sun kai inda hanya ya raba ne suka yi wa juna sallama, kowa ya wuce ta nufi hanyar gidansu domin ana dab da kiran sallar magariba ne. Labiba ta ƙara sauri don ta isa gida kada a kira sallah tana hanya, sai kawai ta ji ana kwala mata kira daga nesa. Fatima, Fatima, tana juyawa ta hango saurayin nan har ya kusa isowa inda take. Ai kuwa ta tattare hijabinta ta arce a guje, ya shiga binta da gudu yana kiran sunanta. Allah ya taimake ta kawai ta samu nasarar shigewa gida. Malam da mutanensa suna alwala a ƙofar gida suka ga wucewarta a guje, sai ga saurayin nan biye da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam ya furta a tausashe. Me ke damun bawan Allah nan ne da zai rinka firgita min diya? Wuce su yayi a guje har ya isa sauran gidan aka taro shi.
Wani matashi dai da ya hasala ya wanke shi da mari, nan take ya shiga dukansa ta ko'ina. Ya ce, idan kai jahili ne nan masu ilimi katarar, za mu koya maka hankali yau. Idan ƙwayar da ka sha ne ke karanta maka hauka, za ka dawo cikin hayyacinka yanzu yanzu. Ganin zai masa rauni ne malam ya ce, ƙyale shi haka nan Mado, ba shi da hankali ne, amma ban san dalilinsa na san takurawa rayuwar Labiba ba. Ba haka Mado ya so ba, akan dole ya sake shi, yana mayar da numfashi domin yana matuƙar son Labiba da kishinta. Ya tsani ya ga ko dogon kallo wani namiji na mata, ballantana har ta kai ga biyo ta gida. Tunda ta zo garin kuwa yake ƙoƙarin bata kariya daga miyagun samarin ƙauye ɓata gari. Ana sakin saurayin ya sulale a ƙasa yana mayar da numfashi. Malam ya ƙara masa kallo ya ce, ku ƙyale shi ba zai shiga ba. Waro idanu Mado yana mamakin wannan ɗanyen hukunci da malam ya yanke. Gaba ɗaya suka kammala alwala suka shige masallaci. Saurayin na nan zaune a wurin har aka idar da sallah. Malam ya gabatar da karatun da yake yi na bayan magariba zuwa sallar isha'i, wanda idan sun idar magidanta zai ba karatu zuwa 10 na dare ya shige gida. Labiba tana shiga gida ta fada jikin gwaggwamarka ta fashe da kuka tana nuna hanyar shigowa. Me ke faruwa ne kuma? Cikin kuka ta ce, mutumin ɗazu ne ya biyo ni kuma. Sauran matan gidan da kawo yanzu gwaggwamar ka ta labarta musu abin da ke faruwa suka shiga jimamin wannan al'amari. Cikin ɗacin rai gwaggwamar ka ta ce, wannan wace irin musiba ce haka? So yake ya hana ki fita kome, wallahi ba zai yiwu ba. Bari malam ya shigo mu yi magana. Idan babu wani matakin da zai ɗauka, kawai gobe ki shirya ke da Annur ku wuce birnin Kebbi wurin yayanki, zai fiye mana kwanciyar hankali. Ta ci gaba da masifarta. Wallahi babu wanda ya isa ya hana 'yar nan sakewa a tushen uwarta. Can dangin uban sun musguna mata, ƙiri-ƙiri zaman birni ya gagare ta, dole ta dawo ƙauye. Yarinya da gatanta da komai tsakanin ƙarya da gaskiya a hana ta morewa rayuwa. Wannan al'amari akwai ayar tambaya. Kai, gaskiya ba mutum ba ne, bakin iska ne aka aiko mata har nan ya ida haukata mana ita. Nemar kaɗiyar sahura da Mamman jikar Haula da Idi, babu wanda ya isa ya taɓa jini na ya zauna daidai wallahi. Tashi kawai ta yi raya ɓace, ta ɗaura alwala ta shige ɗaki, nan ta bar matan gidan suna taɓe baki domin sun san halinta ba kan wallasa bace. Daga abokan zamanta har surukan gidan kowa shakkar ta yake yi. Saurayin nan yana zaune a ƙofar gida aka fara iska tare da wani irin tsawa, kafin ka ce me an fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ganin haka malam suka kabarta sallar isha'i. Labiba na zaune saman sallaya ta shiga tashin hankali, tana tunanin halin da saurayin nan ke ciki a wannan yanayi da ruwa ke sauka tamkar da bakin ƙwarya. Muryar gwaggwamar ka ta ji tana faɗin, leƙa waje ki kwaso shimfiɗar malam, na san suna cikin masallaci ga ruwa ya sako. Bata tsaya jin ƙarshen maganar gwaggon ba, ta fito a guje. Cikin ikon Allah ta tuntuɓe da kafar saurayin nan, saura kaɗan ta faɗa masa, ta yi saurin gyara tsayuwarta. Miƙewa ya da sauri yana kiranta da Fatima, da yake akwai wadataccen hasken lantarki mai caji da rana. A ƙofar gidan ta kwaso shimfiɗar, sai ya riƙe tabarmar kamar zai yi kuka yana kiran Fatima. Rasa yanda za ta yi da shi ta yi, ga ruwa na sauka sosai, tana jin alamun malam sun sallame sallah, ta san fitowa za su yi yanzu. Gaba ta yi za ta shiga gida, ya biyo bayanta, suka shiga har wani ɗan ɗaki da suke tara shirgi, ɗab yake da duhu. Ta kunna fitilar wayarta, sannan ta shimfiɗa masa tabarma, ta yi masa alama ya zauna tana zuwa. Babu musu kuwa ya zauna. Ɗakin malam ta shiga ta ajiye kayan ta koma ɗakin gwaggwamarka wacce ke sallah. Ta kunna mata fitilar sola mai haske sosai. Cikin sanda ta shige ɗaki ta gyara wa Annur kwanciya, sai da ta bari gwaggo ta yi sujjada ta fice da sauri, hannunta ɗauke da zanin gado mai kauri da tocilan hannu, ta nufi inda yake ta shimfiɗa masa, ta ajiye tocilan ɗin a gefe. Ta fito kenan za ta shiga kicin ta nema mai abin da zai ci. Malam ya shigo kai tsaye ya nufi hanyar ɗakin da ta aje saurayin nan. Rintsa idanunta ta yi domin bata san hukuncin da malam zai yanke idan ya ga wannan saurayin a cikin gidansa ba. Ya shiga ne da zummar shanya da dumarsa da ya jike, kawai ya ji ya taka abu kamar kafafun mutum, saura kaɗan ya faɗi. Subhanallah, ya furta da sauri yana haske wurin da fitilar hannu. Hasken fitila ras akan fuskar saurayin nan ya ƙure shi da idanu suna kallon juna. Malam ya ce, kai ya aka yi ka shigo nan? Shiru yayi bai amsa ba, sai kawar da kansa gefe da yayi saboda hasken fitilar da yayi masa yawa. Labiba ce ta iso wurin a tsorace ta ce, malam dama na fita kwaso shimfiɗa ne ana ruwa, shine na gan shi tsaye cikin ruwan, sai na taimaka masa ya shigo har ruwan ya tsagaita. Kallanta malam ya rinka yi cike da zargin wani abu, domin ita baƙuwa ce a garin. Ba lallai ba ne ta gane abin da yake nufi da nesanta gidan shi da wannan mutumin ba. Gaskiya da amana sun yi karanci musamman a wannan lokaci da ta'addanci ya zama ruwan dare a yankin nasu da kewayensu. Babu abin da mugu ba zai iya ba domin ya shiga jikinka ya samo sirrinka. Duba da an ga baƙuwar fuska daga birni, za a yi tunanin idan an yi garkuwa da ita wasu kuɗaɗe masu kauri za a samu.
Ba a san ita ma wata ƙaddarar rayuwa bace ta rabota da mahaifanta ba dan tana so ba, sai dan ganin hakan zai fi mata kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Shi farantin da ke hannunki menene a ciki? Boye farantin ta yi a bayanta tare da gyara tsayuwa. Dama wai na ɗan ɗebo masa abinci ne kamar bai ci komai ba ko malam? Yanda ta yi maganar ya sa malam jin tausayin saurayin sosai. Kawo nan ki koma ɗaki, ba na son irin wannan gangancin domin baligi ne kuma ba muharramin ki ba ne. Ki rinka kiyayewa, kin ji ko? To, ta bashi amsa tare da dukawa ƙasa ta miƙa masa farantin, sannan ta nufi ɗakin su. Malam da kansa ya shiga taimakawa saurayin nan har ya samu ya ci abinci sosai, ya bashi ruwa tare da gyara masa wurin kwanciya. Sai da ya tabbatar ya kwanta sannan ya janyo masa ƙofar ɗakin ya shige nasa ɗakin akan sai da safe ya ga idan akwai taimakon da zai iya yi ma wannan saurayin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.